Fati Nijar ta bayyana ƙasar Nijar a matsayin ƙasar da take mata hassada lamba ɗaya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma a ƙasar Najeriya ta ƙalubalanci ƙasarta ta haihuwa, ma'ana dai ƙasar Nijar. Kuma ana ganin dalilin ƙalubalantar wannan ƙasa tata ba komai ba ne in ɓacin yadda 'yan ƙasar suke nunawa da cewa Fati ɗin ita yanzu ba 'yar ƙasar su bace, ta yadda suke zargin cewa ta zaɓi ƙasar Najeriya fiye da ƙasar tasu. Wannan rigima da ya ta fara ne tsakanin 'yan Nijar ɗin da kuma ita kanta zaunanniyar ƙasar Najeriya ɗin da ya Fati Nijar kuma jaruma, wanda ta fara wannan rigima ba tun wannan lokaci ba, tun lokacin da aka karɓi gwamnati a hannun farar hula a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ta nuna ba ta goyon baya, wanda take ta nuna takaicinta haɗe da baƙin cikinta a dangane da gwamnatin sojan ƙasar Nijar. Sai dai kuma kash, su kuma talakawan ƙasar Nijar samsam ba sa ganin cewa laifi ne hakan, kuma ba sa ganin aibin shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani a dangane da ƙwace ƙasar Nijar da yi, tunda sun ce mai ɗaki shi kaɗai ya san inda yake masa zuba. Fati Nijar sunanta haifaffiyar Nijar, amma ba wai ya kasance ƙasar Nijar ɗin dindindin ba, wanda dai tana ƙasar Najeriya kuma tana ƙasar Nijar. Akan haka bata san dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa da ƙasar Nijar ɗin ba. Bata da wani hukunci da za ta iya yankewa a cikin ƙasar ta Nijar, bata da wannan hurumin, don haka bata san menene irin ƙalubalen da 'yan ƙasar Nijar ɗin suke fuskanta ba har suka zaɓi gwamnatin soji akan gwamnatin demokaradiyya. Wannan shine gaskiyar magana wanda suke ta ƙalubalantar Fati Nijar har ya zuwa yau. Wanda Fati Nijar ta fito ta bidiyo ba ɗaya ba biyu ba na bawa al'ummar Nijar ɗin haƙuri akan yadda suka nuna kwaɗayinsu ga gwamnatin mulkin sojan da cewa ta janye kalamanta. Amma sai dai hakan ya ci tura, wanda ta sake fitowa ta bidiyo ta ce ita ba za ta san yadda za ta yi da 'yan ƙasar tata ba, yadda suke mata kallon cewa ba ta kishin ƙasar Nijar ɗin, ba fa haka abin yake ba. Ita fa tana kishin ƙasar Nijar. Wanda abin da ya ƙara cin tura, sai kuma wani babban mazaunin Nijar kuma mai yada labarai a Nijar kuma ɗan social media sai ya hau ya jiyo ta tana waɗansu surukate a live ɗinta, wanda take bayyana cewa 'yan ƙasar Nijar ɗin hasada suke mata, wanda yake mayan mata da martani da cewa ita haifaffiyar Nijar ce kuma mai ɗaukaka a cikin ƙasar Najeriya. Idan ma za su nuna mata baƙin cikin, ba baƙin ciki ake nuna mata ba, halinta ya kamata ta gyara na zuwa ta haɗe da wasu 'yan Najeriya ta riƙa buɗe live tana faɗan abin da yake bakinta. Bi ma'ana dai tana bayyana abin da yake ƙarya da gaskiya a dangane da ƙasar Nijar, kuma tana tona asirin ƙasar Nijar a idon Najeriya, wanda kuma 'yan ƙasar Najeriya ba ƙaunar ƙasar Nijar suke ba a zahirin gaskiya kenan abin da shi ya bayyana. Wanda wannan bayani na shi ma ya jawo cece-kuce daga bakin wasu 'yan Nijar ɗin ta cewa za a raba masu kan ƙasashe akan cece-kucen su na ɓangare guda ya ji ciwo bata ɗauko shi a live ɗin ta ba. Wannan dai shine abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci. To masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin a ina ne gizo yake sakar, don mun za mu ci gaba da bibiyar su duka.